Shin jam'iyyar SDP za ta ba Nasiru El-Rufa'i dama ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ko kuwa kalaman Prince Adewale Adebayo na nuni da wani babban cikas da tsohon gwamnan na Kaduna? Yayin da ake ta raɗe-raɗin shirin tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i na tsayawa takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin sabuwar jam'iyya da ya koma SDP. Wani rahoto da jaridar Punch ta fitar ya nuna yadda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin SDP a shekarar 2023, Prince Adewole Adebayo, ke cewa ba za su bari Nasiru El-Rufa'i da abokan tafiyarsa yi musu ƙarfa-ƙarfa a jam'iyyar ba. A cewarsa, rikicin siyasa tsakaninsu da Tinubu ne ya sa suka yi ƙaura zuwa SDP, kuma hakan ba zai samu karɓuwa ba a wajensu. A yayin wani taron zagayowar ranar haihuwar matarsa a Abuja, Prince Adewale ya bayyana cewa ba za su yarda jam'iyyar ta zama mafakar siyasar wasu ba. Masanin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge ya bayyana cewa jam'iyyun Najeriya ba su da aƙida guda, domin kowa na ƙoƙarin biyan buƙatarsa, abin da ke haddasa rikice-rikice da barazana ga shugabanci. Shin me kuke tunani game da kalaman Prince Adewale da makomar El-Rufa'i a SDP? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa Hausa.